Hanyar da ake tara kuɗi a duniya guda biyar ce. Akwai hanya haka kurum. Wannan ba tafiya faruwa ba, amma dai ta faru ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Kawai Allah ya baka kuɗi kawai, ba abin da kai, kawai ka samu kuɗi. Kamar yadda Annabi Ayyub alayhi salam ba ya zauna ba, kawai ya ɗaga hannu kawai sai ga ana masa ruwan kuɗi daga sama. Na'am, ana masa ruwan kuɗi kuma ya tashi ya sa mayafinsa yana tattarawa. To irin wannan nadir ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ga wani a zaune, yace, "Me kake anan?" Yace, "Ina jiran arziki na." Kamar ya kana jiran arzikinka? Yace, ba Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha? Allah ya san inda kowa yake, zai kawo masa arzikinsa inda yake. Yace to amma akwai al-akhdh bil asbab al mashru'a wal asbab al ma'luma. Ai akwai dalilai da Allah ya shimfiɗa, mai son kuɗi sai ya bi su. Ko yace fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Dan kuma yace wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kuma yace famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ashe kuɗi sai ka tashi ka nemi sababin su. Al rizqu maqsumun, ko wa yutlabu bil asbabil mashru'a wal asbab al ma'luma. Arziki rababbe ne, amma ana neman sa ta hanya da shari'a ta shimfiɗa sananniya, wacce kuma ta dace da shari'a, bata saba mata ba. Da haka wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu da ake samun arziki shine mutum ya tashi ya yi kasuwanci ko ya yi noma ko ya yi kiwo ta hanyar siye ko siyarwa, sai Allah ya bashi arziki, kamar tijara da sina'a ko da zira'a da sauransu. Hanyoyin da zaka tashi ka motsa ka je ka yi aiki, sai Allah ya tunkuɗo maka kuɗi ta irin waɗannan hanyoyi, wanda ita ce aka fi sabawa da ita. Hanya ta uku shine hanyar da ake samun kuɗi na wani ya baka. Har kawai sai wani ya ce, in Allah ya min rasuwa, ta wasiya kenan, kuɗi na da na mallaka a raba uku a bawa na kaso ɗaya. Sai aka duba aka ga biliyan 300 ya bari. Kana zaune sai a ɗauko biliyan 100 a baka cewa ga 1/3, wane ya yi wasiya cewa in ya mutu a raba dukiyarsa uku a baka sulusi. To ga wasiya ga shi nan, kana zaune ga biliyan 100 an baka na wasiyar da wane ya maka. Sannan akwai kuma sadaka.